Kar ki sha maganin family planning ko allura na gargajiya ne ko na asibiti ne ko ma na menene, matuƙar kina fama da ɗaya daga cikin cututtuka guda bakwai da za mu lissafo yanzu ko kuma kina zargin su. Na farko, cutar hanta, hepatitis ne, cirrhosis ne ko ma menene, matuƙar kina da cutar hanta, so kada ki sha maganin family planning. Na biyu, kansa, kansa ne na nono ko kansa ne na mahaifa, matuƙar kina fama da cutar kansa, so kada ki yi family planning. Na uku shine wacce lokacin period ɗinta ya wuce ko kuma tana zargin cewa kamar tana da ciki, ita ma kada ta kuskura ta sha maganin family planning. Na huɗu, wacce take da matsalan stroke, stroke ne wanda ya shafi kowane gaba a jikin mutum, kama daga signs ɗinsa na rashin samun feelings a jikin hannaye ko a fuska ko a wata gaba daga cikin gaɓoɓi, ko kuma mutum nan da nan ya ji ya fara ruɗewa, duk wannan alamu ne na stroke, ko kuma nan da nan ya ji ya fara manta abubuwa kai tsaye haka, so shi ma wannan alamu ne duka na stroke. Matukar kina fama da stroke ko alamunsa, so ki haƙuri, kar ki amfani da family planning. Na biyar shine migraine, ciwon kai musamman na gefe ɗaya mai tsanani sosai, ko ma dai gaba ɗayan kan ne yake ciwo, matuƙar iya da tsanani sa'an nan kuma ya doge ya ƙi rabuwa da ke, so nan ma kada ki amfani da family planning. Amma ɗan ƙaramin ciwon kai wanda zai zo shi ya wuce, a sha paracetamol ya tafi, wannan shi ma babu matsala. Na shida, in kina fama da matsala ta heart disease, cuta ta zuciya, nan ma ba za ki amfani da family planning ba. Haka nan na bakwai shine in kina da matsala ta hawan jini, nan ma kada ki family planning in kina so ki zauna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.